Bismillah wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqq qadrihi miqdar al-azim. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, bisa dai qadiyan da ke faruwa ko ya faru, muna ƙara neman gafar Allah da kuma afuwar yan uwa da kuma godiya musamman ga yan uwa da muke tafiya kafaɗa kafaɗa da su cikin wannan mu'assasa ta Ambato da Fursanul Faida, yadda suka fito suka jajirce akan sai an gyara kuskuren da ya gabata. To Allah ya mana afuwa baki ɗaya, kuma Allah ya sanya mu cikin waɗanda yake cewa Annabi ya musu bishara: fa bashara ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika humul ulul albab. Allah ya sanya mu cikin wanda Allah ya shiryar, kuma Allah ya sanya mu cikin ma'abota hankali. Na gode ƙwarai, na gode. Mana roƙon Allah da ya kare mu daga kada mu bata ko mu batar ko a batar da mu. Allah ya sa kada mu zame ko azamar da mu ko mu zamar da wani. Bijahi sayyidina Rasulullahi. Allah ya bar mu da Annabi da'iman, soyayyarsa da ahalin gidansa da sahabbansa ta zama ita ce rayuwa mai ce mutuwar mu. Muna roƙon Allah da mafi girman gafararsa, Allah ya yafe mana baki ɗaya da ni da ku. Allah ta'ala shiga cikin lamarinmu. So Allah ya saka da alkhairi baki ɗaya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Na gode, na gode, na gode. Waɗanda suke ta'addu'o'i da fatan alkhairi su ma muna godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi.